Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa a cikin shirin namu na sauraro cikin nishaɗi, wanda ƙungiyar Girls for Girls Initiative ta ɗauki nauyin kawo muku. Har ila yau muna cikin littafin nan namu ne mai suna Najib, wallafar Maryam Alhassan Obam. Kada ku manta ku yi subscribing, sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun sababbin saƙonninmu a koda yaushe muka sa. A episode 15 mun tsaya ne inda Najib ya koma gida domin ya san mahaifinsa ya faɗa masa yana son ganinsa. A wannan episode ɗin za mu tashi ne a wannan gurin domin mu ji yadda za ta kaya tsakanin Najib da mahaifin shi da kuma Granny mai son ɗaura masa auren dole. Kada ku shagala, kuna tare da Autar Soyayya YouTube channel ne, ku yi subscribing. Bismillahirrahmanirrahim. Ko da Najib ya shiga cikin gida, Granny da Dad kawai ya gani a falo. Zama ya yi ta kujerar da ke kallon Dad ɗin shi. Dad ya ce, "Mun yanke za ka auri yarinyar da mama ta zaɓa maka, sai ka shirya, jibi za mu Yola, a can za a ɗaura auren." Najib ba tare da shakka ba ko kunya ya ce, "Dad, wallahi ba zan aure ta ba, gwara kar ka yi gigin cewa za ka aura min ita. So it is better ka bar wannan maganar. Ko in ce ka bar biye ma wannan tsohuwar." Dad ya ce, "Ni kake faɗa ma haka, Najib?" Najib ya ce, "Gaskiya na faɗa maka, and ban ga wani abu da na faɗa ba, so baka da right da zaka sa ni abin da ban yi niyya ba. Na san 'yancin kaina." Tas tas Dad ya sakar mishi mari har biyu tare da faɗin, "Ni Najib, ni kake faɗa ma haka?" Najib cikin zafin rai ya tashi yana faɗin, "Dad, do whatever you want, amma ba zan auri wacce kuke so in aura ba, ko in ce wacce mamanka take son in aura ba." Dad na ƙoƙarin ƙara marin shi, Mom da ta fito ta zo da sauri ta riƙe hannun Dad tana faɗin, "Ka ƙyale shi." Najib part ɗin shi ya nufa inda ya fara haɗa kayan shi. Mom cikin kuka take faɗin, "Ga irin ta nan, ga shi nan tun yaro na ƙarami ka ɗauke shi ka kai shi wata ƙasa karatun boko, ba ka taɓa tunanin ya yi karatun addini ba. Wallahi yau komai Najib ya yi laifinka ne." Tana faɗin haka ta bar falon. Da yake da Hausa ta yi maganan, Granny ta ji komai. Lalle gaskiyar Mom ne, komai Najib yake yi laifin Abdullahi ne. Tun farko irin abin da Granny ta hango kenan lokacin za a kai Najib karatu waje. Bata so ba, amma ɗan nata ya dage, abin da ya sa Granny ko da ya dawo bata ɗaga hankalinta ba tunda ta ga yana sallah. Dad kam sumar tsaye ya yi yana mamakin abin da ɗan nashi ya yi mishi wanda bai taɓa zato ba ko a mafarki. Najib kam bayan ya gama haɗa kayan shi ya fara jin jiri, alaman giyar da ya sha ta gama gauraya jikin shi da jinin shi. Lokaci ɗaya bacci ya ɗauke shi a zaune inda yake. Granny ta yi gyaran murya tare da faɗin, "Lallai duniya ta canza, amma ba laifin shi ba ne, naka ne, komai ya yi kai ne sila. Duk da ban ji abin da ya ce maka ba, don ba jin yaren shi nake ba, amma alamu sun nuna ya maka rashin kunya. Ko da ka yanda yake magana hakan zai nuna min kwata-kwata yanda yake abu babu ɗa'a, babu ko tarbiyya a ciki. Ni kakar shi ce, zai iya min komi, amma kai mahaifin shi ne." Tana faɗin haka ta wuce. Dad shi ma ɗakin Mom ya nufa inda ya same ta tana ta rizgar kuka. Mom ganin ya shigo ya sa ta tsagaita da kukan ta fara magana kaman haka. "Ka ga abin da ya faru ko? Abin da tun farko nake." Dakatar da ita Dad ya yi da faɗin, "Wannan abin da Najib ya yi, yana tunanin wannan shine zai sa in janye magana ta akan auren da na ce zai yi? In ko haka yake tunani, ya yaudari kansa, wallahi zan nuna masa ni ne mahaifinsa." Mom ta ce, "In ka aikata haka mai ka yi?
Kana tunanin wa'innan matan sun dace da Najib? Wallahi ba zan bari ya auri yarinyar da ake ƙoƙarin tura mai ba. Akan wani dalili? Tun da nake da kai ban taɓa maka musu ba, but wannan karon ba zan yarda a ƙara ɓata ma Najib rayuwa ba. Tun yana ƙarami ka kai shi waje karatu, da ya gama primary school, dan karatun addinin da ya samu a nan kafin ya tashi shine kawai a kansa. Baka taɓa tunanin yana karatun addini ba koya? Kai dai ka kai shi ya je ya karatun boko. Najib yanda yake abubuwa kwata-kwata hakan yana nuni da bai san addini sosai ba. Yanda yake haka sai a ɗauki 'yar ƙauye wanda bana tunanin yarinyar ta san addini, a ce za a bashi matsayin mata. Najib baya buƙatar mace jahila, yana buƙatar mace mai ilimin addini wacce za ta yi ƙoƙarin wajen sa shi a hanya. Na san komai Najib yake yi, ba zan ɗauki laifin in ɗaura maka duka ba, sai dai zan ce a cikin kashi 100 kana da kaso 90 wajen abin da Najib ya yi, ni kuma zan iya ɗaukan kaso 10. Ni ma uwa ce, ni ce na haifi Najib, bai kamata in bar shi haka ba, ya kamata a ce ina duba lamarinsa, duk da yana da baƙar zuciya. Kuka ta saki tare da faɗin, "Na yi sakaci wallahi, na san halin Najib, amma ka ƙi ɗaukan shawara ka kai shi waje karatu. Dama ƙasar addini ne irin su Saudiyya, da ya sami ilimin addini." Dad ya dakatar da ita tare da faɗin, "Babu zancen rashin ilimin addini a cikin lamarin Najib, ki daina danganta shi da irin haka. Na san Najib yana da zafin rai, wannan na yarda da shi, zai iya yin komai domin a fasa yin auren shi da waccan wadda mama ke so. Ko sanda na kai Najib karatu America har na ƙi jin shawaran kowa lokacin saboda na farkon can sun fi mu nesa ba kusa ba. Yaro zai samu cikakkiyar ilimi ba irin na wannan ƙasar ba. Sannan in dai kina magana akan ilimin addini ne, ai yayi tun yana yaro kuma yana kan shi so." Mom ta ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu haka zaka faɗa? Kenan kai ilimin boko shine mai mahimmanci a gurinka? Wato karatun addini da yayi sanda yana yaro shi kake kawo hujja a kai? Lallai kayi babban kuskure na faɗin haka, amma babu komai, zan zuba ido in ga iya gudun ruwanka. But ina son ka sani, a matsayina na uwar Najib ba zan ƙara bari a rusa mishi rayuwa ba. Inda Najib ya sami ilimin addini sosai da wallahi ba zai faɗa maka abin da ya yi maka yau ba. Sannan ilimin addini shine gaba da komai." Mom ta ci gaba da faɗin, a cikin Suratul Alaq wacce take karanta da cewa karatu shine gaba da komai, amma gama shi da sunan Allah kuma a yi aiki da shi domin a sami kiyayewar Allah daga dukkan maƙiyi addini. Abinda wannan surar take nufi shine a nemi ilimin addini saboda duk inda mutum ya je zai iya kare kansa tare da taimakon Allah. Amma kai ka tura ɗanka ba tare da ilimin addini ba. A cikin Suratul Alaq aya ta 3 Allah ya ce ka yi karatu kuma Ubangijinka shine mafi karamci. Sannan a aya ta 4 ya ce wanda ya sanar da mutum game da alƙiyama, ya sanar da mutum abin da bai sani ba. A'a, lalle ne mutum haƙiƙa yana girman kai, ya ƙi karatu, domin ya ga kansa ya wadata. Lallai ne zuwa ga Ubangijinka makoma take. Mom ta ce kar dukiya ya sa ka ƙi ɗaukan karatun addini da mahimmanci, domin Allah zai tambaye ka. Ko da kaga ina son yarana su yi karatun boko saboda zamani. Alƙur'ani ya yi rantsuwa da zamani a cikin Suratul Asr. Allah ya ce ina rantsuwa da zamani. Zamani ya zo da abubuwa da dama, ina son yarana su yi karatun boko ba don komai ba, sai don zamani ya zo da haka. Sannan yana da kyau ko ta ina mutum ya san abin da duniya take ciki, yanda zai iya shiga ko'ina.
Amma kai ka fi ba ma karatun boko mahimmanci fiye da na addini. Wannan yana ɗaya daga cikin abin da ya sa na ce Zara ba za ta fita wata ƙasar karatu ba. Na fi son ta yi cikin wannan ƙasar idan zan dinga ganinta kuma ta sami ilimin addini ita ba kamar Najib ba. Yau zan iya yarda Zara ta je ko'ina saboda na yarda da ita. Ba za ta yi abin da za a ce Allah wadai ba. Shi ma Najib na san ba zai aikata wani abun alfasha ba. Ina mishi kyakkyawan zato. Sai dai girman shi a America ya sa yake ganin shi mutum mai ‘yanci ne, zai iya ja da kowa, wanda inda ya san addini ba zai yi wannan tunanin ba. Mom kenan ba a shaidan ɗan yau, ta ci gaba da faɗin, Najib bai dace da wannan ‘yar ba. Dad ya dakatar da ita tare da faɗin, ya isa haka, kin ce Najib zaman da ya yi a America ya sa yake ganin shi mai ‘yanci ne, har yake ganin zai iya ja da kowa. To wallahi in dai ina raye sai na aura mishi yarinyar da mamata ta ce, zan nuna mishi ni ne ubansa. Kuma zaman America ba hauka ba ne. Mom ta ce, kana son aikata babban kuskure. Ina mai baka shawara tun kafin Najib ya yi fito na fito da kai ka bar wannan maganan. Yau gashi ya faɗa ma abin da ban taɓa tunani ba, har yake faɗin ya san right ɗin shi. Dad tashi yayi ya bar ɗakin yana faɗin, aure dai babu fashi. Mom kai ta girgiza alaman mijin nata yayi nisa. Najib kam bai farka ba sai wajajen Magrib, ko da ya tashi kanshi ya riƙe alaman yana mishi ciwo. Ido ya lumshe tare da tashi don ya nufa toilet ya yi wanka. Lokaci ɗaya ya tsaya domin ganin kayan shi cikin akwati. Tunani ya fara yi, ya aka yi aka sa mishi kaya cikin akwati? Lokaci ɗaya ya fara tunowa tun a wajen gina ya sha alcohol, daga nan ya zo gida, to me ya faru bayan ya zo gida? Lokaci ɗaya ya lumshe ido domin tunawa da yayi abin da ya faɗa ma Dad ɗin shi har marin shi da yayi. Duk ya tuna saboda bai sha alcohol ɗin da yawa ba, shine dalilin da yasa ya iya tuna abin da ya faru. Hannu ya ɗaura a kai alaman mai na aikata, lokaci ɗaya ya saki tsaki tare da faɗin, duk laifin wannan old woman ɗin ce. Bana shan alcohol a Nigeria, but tunda ta zo ta sa sai da na sha. Ta kawo min wasu yamutsatstsun mata masu kama da birai wai in aura. Wani dogon tsaki ya ja sannan ya faɗa toilet ya yi wanka tare da ɗauro alwala don ya je masallaci. Ko da Najib ya dawo daga masallaci, direct gefen Dad ɗin shi ya nufa, wanda ya iske shi a kan dadduma. Cikin ran Najib ya ce, a gida ya yi sallah ashe, sai ya sa'a ban gan shi cikin masallaci ba. Dad ɗago da kai ya yi ya kalle shi, lokaci ɗaya ya ce, ya aka yi Najib? Najib ganin yanda Dad ya mishi sai ya ɗauka ko dai abin da yake tunani bai faru ba ne. Lokaci ɗaya kuma ya tuna da ko sanda yana yaro in ya mishi laifi baya nuna mishi, sai dai ya ga action. Wannan tunanin da ya yi ya sa Najib zama a kan bed ɗin ɗakin tare da faɗin, Dad, ka yi haƙuri akan abin da ya faru ɗazu, raina ne ya ɓaci sosai, and kuma ba zan iya bari a aura min macen da bana so ba. Dad, ko kai kana son Mom ka aure ta, ni fa please ka faɗa ma Granny ta bari in auri wacce nake so. Ni mutum ne mai shiga ko'ina a cikin duniya, I'm a pilot, babu ƙasar da ban shiga ba. Yanzu sai a zo a ce wannan za a aura min illiterate. Haba Dad. Kamata a yi min adalci. And yanzu mulkin farar hula ne, kowa na da ‘yanci ko a cikin wannan ƙasar ta Najeriya, balle ni da na taso a waje. So Dad, please ku bar wannan maganar and give me some time, zan kawo irin choice ɗinku. Dad shiru yayi yana kallon ɗan nashi, sai yanzu ya yarda da maganar Mom. Gaskiya ta faɗa, yanzu wai nan ya zo ya bashi haƙuri ne. Amma jiba maganan da yake faɗa babu ɗa'a ko kaɗan a cikinta. Dad murmushi yayi tare da faɗin, to masu sauraron mu, kada ku shagala, kuna tare da Autar Soyayya YouTube channel ne a cikin shirin namu na sauraro cikin nishaɗi.
A cikin kuma littafi mai suna Najib. Kada ku manta ku yi subscribing, sannan za mu fara kawo muku bayanai dangane da kiwon lafiya. Kada ku manta da kuma playlist ɗinmu na matsalolin da nake fuskanta akan soyayya, inda muke amsar tambayoyi da bayanai wanda muke ba matasa shawara. Ku kasance tare da mu a koda yaushe.